Ne. Don ka yanzu kuma Tinubu sabon salo da ya ɗauko, shi yasa na ce ku yi hankali. Yanzu Najeriya ma sai mun kula. Kuma na ji daɗi da aka je aka buɗe wata runduna ta sojoji a wannan Konni. Yawwa, tunda Illela kin nan kun gani da Konni kamar gari guda ne. Ni ɗan Konni ne. A ƙafa lokacin da muke yara muke tafiya Illela a ƙafa. In muka taho vacances, a ƙafa muke tafiya Illela a ƙafa. Da 'yan Konni ba sun sani ba. To ni Bakwanne ne, a ƙafa muke tafiya Illela, kusa da kusa ne, Sakkwata ce. To kenan dan a yi hankali, a yi hankali kenan wannan gurare. Na ga Colonel Ibro, don ka Allah saka da alkhairi da duka 'yan CNSP da General shugaban ƙasa Tchiani da ya kane initiative kin na duka ko ina le point stratégique mu je, in ya kama duka mu ma mu je mu base base ko ina mu a'aje ayi. Yaƙi bai kare mun ba wallahi. Kai 'yan ƙasa su yi tsammani an kare. Mutanen nan suna nan suna targeting kin mu. Allah, suna nan suna kewaye mu. Kamar yadda na ce muku, lokaci duka in ya zo abubuwan da ya kamata mu faɗi za mu faɗi. Amma yanzu wannan ni dai na san 'yan CNSP sun sani, na san sun san abubuwan da su waɗannan nasarin suke, suna bibiyar su. Na yarda da wannan service, wannan gashi da suna namu na service secret mu da sauransu, duka waɗannan waɗanda suke bincike mu ma muna da su. Ba wani abu ba ne, ils sont pas des génies wannan nasarin. Kar ku sa a kanku wani wane ne an ce sai ya wani FBI, wani waye waye, MI6, wani waye waye, duk shirme ne. Ba ga Iran ta demystify su ba? Kuna tare da Iran, kuna tare da Turki, kuna tare da Rasha, kuna tare da waye. Wannan duka su ma suna da abubuwa, kuma mu da kanmu ma muna iya mishi. Miye yan binciken yan leƙen asirin? Yanzu mu ba mutum camouflé ne zaka yanzu wani iya ma aiki CNSP kin aiki ma baka sani ba, dan CNSP kin ne. To haka ne ake yi nan Amurka. Haka za ka ga wani blogger ne, kana tsammani blogger ne, diplomate ne. Kai kana tsammani wani journalist ne, baka sani ba agent kin wannan ne. Dukkanin su haka Amurka take fa. Wanda baka tsammani kana ganin shi hakan ga, to su ne waɗanda suke kan gwamnatin, amma a laɓe suke, ba wanda ya sani ko ɗan gwamnatin ɗaya ɗaya ɗaya. To haka ne ake abun. Kuma wannan yaƙi ne na media na ce muku. To a Nijar yanzu muna da karamci na mutanenmu da intellectual kin namu da wanda ba mu da wani YouTube, waɗansu abubuwa babu su, sai dai kawai abubuwa da ake ɗauka na labari a riƙa watsa. Ku riƙa hutowa kuna faɗakarwa bisa kan irin wannan abubuwa. Wani Facebook, wani waye, ba sa yi wani rubuce-rubuce, ba sa yi. Activist mu, ku huto yanda le Malian, le Burkinabe suke yi da Bambaranci. Ku je ku ga Mali, Bambaranci kullun su ne suke fashin baki a Bambaranci. Ku je ku ga Burkina, ana yi da Gurmanci da sauransu. Ku je ku ga Cote d'Ivoire, su yi da Gurmanci da en français da yaransu ko ina. To mu yanzu kun ga na yaran da muke yi da yawa, yanzu mutane sun gane siyasa na wannan Hausan da muke, amma mun yi karamci. Nawa ne 'yan Niger kin? Nawa suke a saman YouTube kin wanda suke fashin baki? Nawa suke? Nawa ne? Facebook za ta yi wani wannan dogon wani shahi, wake da lokaci? Kuma wanda bisu jin wani Faransai da wani mimi, ya za su gane abin da ke faruwa? Ya za su gane? Mi za su gane? To Allah sa mu dace. Tinubu ya tahi ya ɗauki vacation, 2 weeks vacation ya ɗauka, sati 2 ya ɗauka na vacation, ya tahi Ingila ya je huta saboda hayaniya ta yawa, an mishi zanga-zanga, an yi waye, ce can ku je ku yi wannan kinku. Ya tahi gashi da suna, tahi Ingila sati 2. Bai kare ba hutun shi na sati 2 a Ingila. Iya da kataɓarin gida a Ingila, duka 'yan Ingila sun kamu rahotanni, duka mun samu komai da komai. To yanzu za a ba da bayani na Tinubu yanzu. Tinubu ya tahi congé ne, tahi vacation ne, tahi 2 weeks vacation Ingila. Vacation kin shi bai kare ba, ya samu urgent call, ya samu abin ne wani call. Shikenan Macron ya kira shi, ce maza maza ya zo, ta lalace. Macron ya kira shi ya ce maza, wannan haraka ta CEDEAO ya ake ciki? Har yanzu waɗannan mutane ba kuma su ba. Gashi yanzu January za ta zo, janvier za ta zo, wannan kinsu zai expire, shikenan sun huta. Yanzu ya za a yanzu? Il faut anticiper. Shi yasa ku ga an kai an bigi Chadi, an yi waye. Yanzu mu ma Niger kin suna nan suna ta gete da Niger da Mali da Burkina suna nan. Daga Ghana Burkina suke so su zo, daga nan Nigeria ana ta mumu ababe na manaƙisa suna nan. To shi yasa abin da yasa aka yi runduna na ta Konni ba banza ba ne. Na ce to wannan abubuwa da na so ka in yi magana, tunda na ga an yi wannan runduna, na ce to wa'annan ils sont avertis, duka sun san abin da ke faruwa mai. Amma aka ce ko da kana da kyau ka kara da kwalliya, abin da muke kuma zai kara faɗakar da 'yan ƙasa su tashi su san lalle abin da 'yan CNSP suke yi sun sai da ransu ne, kuma suna ƙoƙari su kare ƙasar mu, su kama ƙasar mu kima. Gashi ƙasa a shekara ɗaya da rabi ta ci gaba, abin da 'yan demokradiyya shekara 30 ba su kama muku ba. Kullum ana gaya muku a cikin Difa Studio, a cikin ina ina ga duka suna sawa ci gaba da ake samu a Nijar, kuma duka ana hwaɗi. Amma 'yan demokradiyya suna nan a kwance a cikin garin Yamai, na rantsi da Allah, da yawa suna nan.
Tsahin mulki na tarayya da sauransu. Kuma shi ina gane waɗansu 'yan ƙasa da suke koke-koke, suna cewa suna ganin waɗannan 'yan siyasa har yanzu ana taya da su. A wanda aka san suna kishin ƙasa, suka kama suka yi gwagwarmayar wannan, su ne kamata a yi tahiya da su, ba waɗannan ba waɗanda an san su daman can ma su ne. Il faut changer des têtes. Il y a beaucoup de compétents au Niger. C'est pas les mêmes têtes toujours. Wanda ya kamata a tahi da su, wanda dama wancan mulki an san tare da su suke. Kuma wallahi Allah, su 'yan siyasan nan ba su da amana. Yanzu ba gashi ba, ko daga cikin abin 'yan kasuwa da ake, wanda aka juya su a yanzu ba shi ba ne suke zagon ƙasa a game da ko sai da abincin ko su abubuwa. Donc vraiment c'est un cri de cœur muke ta yi, wanda ya kamata gwamnati su riƙa shurare kuma hallo su riƙa, tunda na san wallahi suna iya gwargwadon su, Allah suna iya gwargwadon su. To mu mutane suke ta kamun koke-koke, mutane suke kamun koke-koke, tunda diyaji suke mu CNSP kin muke aiki, wa'ansu ji suke kamar mu irin na 'yan siyasa wannan ne. Shi yasa kullun nake jaddadawa, ba wanda ya sa ni wannan aiki. 'Yan CNSP ba su san ni ba, ban san 'yan CNSP ba, ba wanda na sani daga cikin su, ba wanda ya sani, sai dai tana su ji muryata. To amma ban san su ba. Donc to c'est comme ça. Kenan mu taimaka ma ƙasar ne nake, kuma abin da muka gani zai cuci ƙasar shine muke hutawa mu yi bayani. Wata ran sai in lokaci ma ba mu huto ba, saboda in babu wani komai, ba komai ba ne za a huto a yi magana. Me in mun ga abin da zai cutar da mu, shi yasa muke hutowa mu faɗakar, saboda ƙasar mu ta ci gaba. Kwanciyar hankalin mu shine arzikin mu. Waƙar da aka yi ko tun zamanin Kunce, kwanciyar hankalin mu ita ce arzikin mu. Kuma yanzu ga arzikin, gashi abubuwa na farashi duka da aka rarrage muku, ka kama daga abinci, daga essence, daga siman, daga wane ne. To me kuke so mutanen nan su muku? Kullum ina jaddadawa, ai ya kai a jinjina musu, kuma a ci gaba da kare su, a ci gaba da ba su kariya, a ci gaba da duk ba su shawara ta gari, a ba su shawara ta gari. To wannan shine, saboda masoyinka shi zai baka shawara ta gari. Wanda yake shi kullum babu ruwan shi, iya so ne kawai a biya rima a sha kiɗa ne, komi ta yi kyau, ta yi kyau ne, to wannan ba amini ba ne, ba masoyi ba ne. Masoyi shine wanda zai fito ya gaya ma gaskiya, ya ce ma kiyaye can, kiyaye nan, gyara can, gyara nan. Saboda ba sai in mutum ya nutse ba a lokacin zaka ce a na ganka he zaka nutse he na ƙyale ka. A'a, il faut sauver la personne d'abord. In yaso sai ka ce me ya kai ka a cikin ruwa, ba sai ka ƙyale shi ba har ya mutu ko ruwa ya ci shi. To shi yasa wani abun koda na zamna, in na ga wani abu iya so cuce mu, wallahi Allah ba ni da ƙarfi yanzu hakan ga akwai gajiya a jikina, kaje in kwanta ma na ce a'a, bari sai na taso dai na ɗan yi wannan tsokacin, saboda abu ne wanda nake gani kamar gidana ne kwa. To don haka kenan shugabanninmu suna iya gwargwadonsu, suna ƙoƙari wallahi Allah. To Allah kare su, kuma Allah kare mu da makiya. To sun sa abin da ke faruwa, tun da na gani an je an ɗora wannan runduna ta Konni. To Konni frontier take da wannan duka, wannan gashi Illela, Sokoto da gasan duka kusa da kusa ne. Ka kama duk wajen su Galmin masu wani abin ne gashi da suna, duka guraren nan, wani Malbaza, wani mi, duka a nan ma duka akwai matsaloli. Kenan sun san abin da suke yi, suka je suka sa wannan saboda boda muke da Sokoto, Nigeria. Kuma a nan gurin ne, kamar yadda General Tchiani ya faɗi, shugaban ƙasa, suke da waɗannan leurs agents là na Faransai, DGSE ake ce musu kowa na agent wanda sai kare su nan na Faranshi, wanda suke nan suke ta yawace yawacen su nan tsakanin Abuja da Sokoto, yanda shugaban ƙasa ya faɗi. To suna nan har yanzu, da yawa suna nan suna ta recruter fa, suna ta recruter fa mutanen fa. Taw suna ta yi, su 'yan CNSP sun sani. Parce que ni tun da na ga sun yi wannan ce to shikenan, amma duk da wannan ya kamata dai mu yi magana. To yanzu 'yan Ghana, Ghana nan ake ba su training, ina gaya muku. Yanzu Tinubu ya tafi France ya ga Macron. Macron ya ce mishi maza maza ya bar duk abin da yake tahi, daga Ingila ya tahi. Kuma yanzu ya je, ai lokacin sun samu 'yan matsala wani lokaci na gaya muku. To yanzu Tinubu dole sai mun shiga kafar wando guda da shi, wallahi sai mun shiga kafar wando guda da shi. Saboda yanzu suna so ne kafin wannan abin ya yi expire na waɗannan ƙasashe su san yadda suka yi kuma suka cutar da su. Yanzu za ku gani sun fara intensification attack. To Allah kiyaye. Mu tashi da kanmu, mu tashi daga barci, wallahi summa tallahi. Démocratie kinan sun rantse sun ce sai sun maido waɗannan ƙasashe, sai sun ga komi suna so, sai sun ga bayan mu. To mu kuma mun ce ƙarya suke, ta Allah ba tasu ba, wallahi sun yi kaɗan. Kenan dole sai mun tashi mun zama tsintsiya ɗaya maɗarminki ɗaya. Shi yasa duk wani abu da zai kawo ɓaraka muke rihewa, duk wani abu da na ga zai kawo ɓaraka, ko da mutane sun kikiraye ni, wane ya, wane ya kai wannan abin naku in dai da gaske ne, dan mi buku taɓa kaza, dan mi? A'a, maslaha mu ta al'umma muke diba, ci gaba muke diba. Mutane wa bisa la'akari da duk abin da za su gani wanda zai amfane su, wai sai a diba wata ƴar matsala ƴar ƙarama da ba ta taka kara ba ta karya. Mu abin da muke diba ci gaban ƙasashen mu, incin kai na ƙasashen mu, arzikin mu ya amfane mu. Mi muke so? To ina ruwana da wancan wani ɗan siyasa wani waye? Babu ruwana, c'est pas mon problème.
C'est pas ce qui m'a mis vraiment, c'est pas ce qui m'a motivé donc pour vraiment être sur ce terrain là, in shigo cikin wannan lutte kin, ha, saboda ƙasa.